Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri kashi na 17.
Kar ka dami Yarima, kawai abin da za ka yi shine ka yi duk mai yiwuwa ka kori aljanan nan, saboda na gane ita ke haddasa ka kake rabuwa da matanka, kuma ita ke bijiro maka da sha'awa don ka haikewa kuyangi ko faɗa neman matan banza. Daga nan mulkin mun ga ya fi ƙarfinka, tunda sarautar mu ta kamulai ce, wani mara kamun kai bai taɓa hawa karagar ba. Sadauki ya jinjina kai yana bashi labarin abin da ya faru sanda suka fito daga babban zaure ta sigar da zai fi saurin fahimta. Sannan ya ɗora da babbar damuwarsa akan lamarin, wato ɗaukan fansan da ta ce za ta dawo ta yi akan Mami Fulani da Munira. Insha Allah ta rabu da kai kenan. Sannan ka mai da hankali wurin ba Abba Galadima goyon baya akan dafa inda zai riƙa baka, da kuma jajircewa gurin miƙa lamarinka ga mai ba da kariya ba tare da gajiyawa ba. Haka ne, na gode da samunka a matsayin ɗan uwana na jini. Ba komai, ina alfahari da samuwar jajirtaccen ɗan uwa mai zuciya alkhairi. Sadauki ya kau da kai yana jin tsanar kansa na abin da ya aikata a gidansa na dajin Kabobo. Yana cikin yanayin ya tsinkaya muryar Imam inda yake warware masa abin da ya faru a babban zaure bayan fitarsa da Munira. Ya jinjina kai cike da alfahari da iyayen nasu. A nan ya ƙara gano dalilin guduwar shaiɗaniyar aljana saboda tsoron addu'a Abba Galadima ne, ba wai umarnin uwar ɗakinta ba kamar yadda ta ce. Na gode da fahimta ɗan uwa Imam. Insha Allahu ɗana na farko takwara za mu maka. Easy dai Malam Ali, ko kuma ku yi wa aljanna taka takwara ba? Ya ƙarasa magana da dariya shaƙiyanci. Mai da kai gefe Sadauki yana murmusawa domin baya cikin yanayin biye wa Imam siraha. Sai dai yadda ya nuna bai son surutu, Imam ya ƙi kame bakinsa, sai labarai masu cike da ban dariya yake bashi. Akan dole yake murmusawa har suka iso cikin masarauta. Har ƙofar ɓangaren Imam Sadauki ya raka shi, kamar dai ko da yaushe, idan sun fita da daddare sai ya tabbatar da ya shiga gidansa sannan zai nufo nashi. Yana saka kafa a falonsa message ya shigo wayarsa. Ya duba, gana Abba Galadima ne sai ya buɗe da sauri. Ko mun dare ka dawo ina neman ka. Kulle ƙofar ya tafi amsa kira. Yanda yana isa bakin ƙofar falon Mamma, Hud na fitowa, suka tsara a juna ido. Sadauki ya kama hannunsa yana faɗin, ya dai ɗan uwa, ina za ka a daren nan? Kuma me ke damun ka kara mai lokaci ɗaya? Ban jin ka Sadauki, ya faɗi da ƙarfi. Sadauki waro ido cike da gigita, domin amma muryar Hudun har cikin ƙwaƙwalwa ke shiga. Yana shirin sake magana Abba Galadima ya fito, ya nuna Hudun cikin falo, sai ya koma cikin sanyi, sannan ya riƙo hannun Sadauki suka koma ciki. Ta ƙofar baya suka shiga falonsa. Ya zauna da shi a kujera sannan ya miƙo masa ruwan addu'a a kofi. Ba musu ya amsa ya shanye sannan ya shafe fuskarsa. Kullum da safe da ruwan za ka riƙa karyawa, don haka da yamma za ka riƙa zuwa kana amsa. Sannan idan Allah ya kai mu gobe, zan tunasar da kai wasu azkar. Dan yanzu ka manta yadda ake yin su saboda shaiɗaniyar aljanna da ke bibiyar ka. Kirjinsa ya harba cike da fargaba kada dai Abba ya gane abin da ya aikata wanda ya sanadin aljanna ke bibiyarsa. Na gano ka musu laifi ne, wanda kowane irin laifi ne wannan ya ɓoye a gare ni. Sai dai na hango ta yi nisa da kai bisa tsoron Munira, dan yawan ibadata ba zai iya bari ta samu nasara a kanka ba. Don haka na ɗauki ɗamarar sake nisan taka da ita na har abada, domin tana taɓa tsafi, barinta tana raɓarka hatsari ne ga lafiyarka da ma abin da za ka haifa. Na gode Abba. Ba komai, sai dai ina baka umarni da kada ka sake zuwa inda suke, balle ka sake musu laifi. To Abba, dama a fitaran gadi ne na hau wani dutse, ashe ta yi shanya ba tare da na sani ba, shine na taka, shine fa ta soma bibiyata. Ya sake yin ƙarya, dan ya gano ko Abba ya san da labarin gidansa na dajin Kabobo. To daga yau an hana fitar rangadin ga kowa ma domin kare lafiyar ku da na iyalanku. Insha Allah Abba. Madalla, tashi ka tafi, dare yayi. Sallama ya masa, ya fito zuwa ɗakinsa yana jin matsanancin bacci. Da haka ko wanka bai samu gabatarwa ba, ya faɗa kan gado, bacci mai daɗi ya sure shi. Gaba ta sa shi tana kuka kamar numfashinta zai ɗauke. Da yadda ya so ta yi shiru ta ƙi sauraron sa, sai shi ma ya fashe da kuka, suka taru suka cika dajin da sautin kuka mai taɓa zuciya, lamarin da ya kai su ga rungume juna cike da tsantsar damuwa. A hankali suke rage kukan har suka dakata, suna shafar jikin juna cikin zalama da ƙauna. Yana shirin sake shigar ta ya tsinkaye muryarta cikin rauni tana cewa ina son Yarima Ali. Ko.
Ko za ka ɗauke ni mu rayu tare? Na yi maka alƙawarin bin addininka tare da girmama abin bautarka. Ina roƙonka kada ka ƙi zuwa gare ni, wallahi ina cikin neman taimakonka.
A firgice ya farka yana kallon agogo, ƙarfe 1:30 na dare.
Yaushe na kwanta da zan yi mafarkin?
Ya faɗi yana shafo kunnensa inda ta ɗora bakinta akai tana ambata masa kalaman cikin rauni. Ikon Allah,
ashe dai bata rabu da ni ba? Aikan gobe zan sanar da Abba Ciroma, dan na lura ta fi shedan shedanci.
Wai ina son kai Rima Ali. Ya kai ƙarshen zancen cikin maƙe murya kamar mace. Sai lamarin ya bashi dariya, ya ɗan murmusa, ya sauko ya faɗa toilet yana jin damuwa da kukan da take yi. Haka jikinsa na son sake haɗuwa da nata. Tuno abin da ya gudana a tsakaninsu cikin ɗan baccin da ya kwashe shi, sai jikinsa ya mace, ya fito bayan ba tare da ya aiwatar da uzurin da ya kai shi ba. Ya zauna a bakin gado ya tsira a jikin madubi ido, har bai san sanda wani baccin ya sake ziyartar shi ba. Ya zame a gefe ya kwanta, kafafunsa zuba akan kafet. Tsibiri. Lina ta kwashe sama da awa ɗaya a cikin kogo, sannan ta bayyana gaban Tsidau ɗauke da Lima, wacce ko ina jikinta ke fitar da jini. Ya miƙo hannu zai amshe ta, ta daka masa tsawa, ya ja da baya, ta nuna masa cikin kogon tana faɗin, ka tabbatar ka ƙarasa gama da tarihinsa a doron ƙasa. Tunda suka taɓa min jini na, na rantse sun gama shaƙan ni'imar bil'adama.
Bai sami zarafin magana ba, ta yi sama cike da kasala. Ya raka ta da idanu, sannan ya kalli kogon da ke fitar da ƙara mara daɗin sauraro. Sai kawai ya kulle ido yana wasu surkulle, a take hayaƙi ya cika bakin kogon. Zuwa wucewar 'yan mintuna, wurin ya koma babu, kamar ba a taɓa halittar kogon dutsen ba.
Na gama aiki na shugabata, don na aika su inda ba za su sake ganin bil'adama ba, balle su cutar da su. Ya faɗi yana sharce gumi. Tafin hannunsa ya kalla, sai hango Lina tana ta gudu cike da gajiya, yayin da kibiyoyin tsafi wanda Sarki Gamji ya aika mata da su suna raka ta cike da burin su cin mata, su halaka ta, kamar da yadda ya aiko jarumi Gaudu. A gigice Tsidau ya furta, ranar sadaukarwa ce gare ki Gimbiya Lina, gani nan tafi in cece ki, sai dai hakan na nufin mun rabu kenan, saboda suna taɓa ni zan ɓace gamuwa da ke na har abada. In koma inda na tura rundunar hadimancan. Gashi ba na son mu rabu ya ke shugabata, ba tare da na taimaka miki kin hau karagar mulkin tsibiri ba. Amma idan na bari aka kashe ki ban yi alkawari ba. Ki yi haƙuri, dole ne ne miki wannan sadaukarwa, da rayuwarki ta fita amfani. Yana gama faɗin hakan ya kwala wani ihu, sannan ya ɓace. Sai gashi a bayan Lina ya tare mata kibiyoyin da suke dab da taɓa ta. Ƙara shigarsu jikin Tsidau ya sa Lina fahimta abin da ya so samunta. Sai ta yo ƙasa, ta sauka a wani tsauni. Ta tsira a Tsidau ido wanda ke ɗaga mata hannu yana faɗin, nasara taki ce shugabata. Na tafi cike da kewarki. Ki sanar da Juhfa ina jiranta, kada ta karya alƙawari. Daga haka ya ɓace wa ganinta. Ta juya kai gefe tana share hawaye domin ta gano ta rasa amintaccen hadiminta kenan. Ta zube akan gwiwarta ta fashe da kuka mai cin rai, tana hango rashi biyu da ta yi na masoya. Shi ne a daidai lokacin Sadauki ke mafarkin tana kuka saboda yadda kewar saka shi a ido ya cika kirjinta sama da kewar hadimi Tsidau. A gefen Sarki Gamji kuwa yana ganin abin da Tsidau ya ɗauki mashi ya soka a saitin zuciyarsa, a take ya faɗi matacce, bai ko shura ba. Dalilinsa na aikata hakan kuma, bincikensa ya hasko masa cewa in dai bai yi nasarar kashe Lina a wannan lokacin ba, to ita ce za ta yi nasara a kan shi, ta kashe shi a gaban mabiyansa. Shi kuma da wannan ranar ta riske shi, gara ya kashe kansa da kansa. Mutuwar Sarki Gamji ta sa Lina tashi cikin wani kuzari na daban, saboda kafin ya turo mata da saƙon kibiyoyi, sai da ya raunata kuzarinta, har ya kai hadimanta sun soma nasara a kanta. Gudun kada ta halaka, bata sadu da mahaifiyarta ba, shi ne ta fito ta umarci Tsidau da ya ƙarasa aikin. Cikin azama ta sungumi Lima da ke tsakanin rayuwa da mutuwa, a tsakiyar fada da jarumi Gauɗe ya jinyata, sai da Sadauki ya haike mata, ta sauka. Ma da ke huta ta taso a gigice tana tambayar Lina abin da ya sami ‘yar uwarta. Kasa ba ta amsa tai saboda alamu ya nuna Lima ta mutu.
Lina, me nake gani? Shin ke kika kashe min ya ko abunku? Me zan ce da ke ma? Ta ya zan buɗe baki na faɗa miki gaskiyar dalilin mutuwar ‘yarki cewa ni ce Sila? Lina, ki sanar da ni gaskiya kafin in gano da kaina, wanda idan na san kina da hannu ba zan yafe miki ba, har sai na ga ke ma ba kya numfashi.
Maganan ma ta dawo da ita daga tunanin da ta afka. Sai ta zube a gaban ma tana faɗin,
gani ki kashe ni ma, gani a gabanki, mai dani yadda yake Lima ta koma. Ba zan yi kaico ba idan har ke ce kika yi sanadiyar bari na duniya.
Ta faɗi tana wani irin kuka da tun haihuwarsu ma bata taɓa ganin ta yi irin shi ba.
Hankalin ma kai ƙololuwa wurin tashi, dan a take ta so mana damar ɗaga mafi soyayyar ‘yarta hankali, wacce ke iya sadaukar da komai nata a kanta domin samun farin cikinta. Dan ba ta son a cutar da ita ne ma ta kawo ta wannan fada ta killace ta, tare da tanadar mata hadimai wanda numfashi ne kawai ba sa iya yi mata saboda kula. Sai ta ji kamar ta mai da kalaman nata cikinta, ya zamo bai shiga kunnuwan Lina ba. A hankali ta matso ta rungume ta tana faɗin, na yarda da ke ‘yata. Ki mun afuwa, ɓacin rai ne janyo na furta miki wannan kalaman. Amma na miki alƙawarin ba zan sake ba. Lina ta yi shiru tana jin zogin da ƙirjinta yake mata yana raguwa sakamakon jin kalaman ma da ke fita cikin rarrashi. Lina, ina son na rayu da ku. Ba na son na rasa ɗaya daga cikinku. Shi yasa na kasa mallakar kaina. Amma yanzu na gane ban kyauta ba. Ki yi haƙuri ya ke ‘yata abin alfahari na, mai share min hawayen kaɗaici. Baki min komai ba ma, in ma kin yi min ya wuce har abada. Da kyau mai kyawun hali, amma ina roƙonki da ki samo wa ‘yar uwarki lafiya, don ina ji a jikina bata mutu ba. Idan kuma kin kasa, to ki ɗauke mu zuwa tsibiri gaban mahaifinku. Shi sai ya jaraba irin nashi, sannan in shi ma ya kasa, sai mu haƙura lokacinta ne. Ma, ba zan baki ki koma tsibiri ba, saboda haɗarin da ke tattare a cikinsa yanzu ya wuce da saninki. Amma zan iyaka bakin ƙoƙari na an ga Lima ta tashi, don ko ni ina jin har ba jijiyar yatsanta na hagu. To shi kenan, je ki aiwatar da aikinki. Albarkar sarakunan tsibiri na farko har zuwa yanzu ya lulluɓe ki. Godiya nake ma, na bar ki lafiya. Tana faɗin hakan ta miƙe ta sungumi Lima ta shige ɗakin sirrin jarumi Gaudu, wanda a nan ne ya mallaka mata dukkanin tsafinsa. Ma na ganin shigewarta ita ma ta faɗa ɗakinta da take kwana, da nufin ta taya Lina bincike. Sai dai tana shiga ta ji barci ya ziyarce ta, sai ta kwanta, hadiman aljanun da suka saka ta barci suka kewaye ta suna gadin farkawarta. Tana shiga ɗakin ta sauke Lima akan fatar damisa ta tsara mata idanu, ta shiga tunanin ta inda za ta soma. Zuwa can ta janyo wata riga mai kama da bargo, ta saka, ta sunkuya a gaban wani tulu tana surkulle. Sai ga hayaƙi ya fito daga tulun ya rufe ta ruf. Zuwa can wurin ya washe. Lina ta miƙe tana share gumin da ke tsatsafo mata a goshi. Ta koma gaban Lima ta zauna tana mai girgiza ta tare da furta, ba zai yiwu ba haka. A cikin abu uku dole na amince da ɗaya in har ina son ki tashi a wannan dogon suma. Na farko, ko dai in sadaukar miki da zoben sihiri na, wanda hakan na nufin zaki iya dokiyar da ƙarfin iko har ki zama sarauniyar tsibiri. A ƙarshe ki zamo ajalina, dan ni ce ta farko da zuciyarki ke burin ganin bayanta. Sai ko Yarima Ali. Na biyu, ko in sadaukar miki da rayuwata ta hanyar yanka wani sashe na jikina, na ɗiga miki jinin alaɓa, ƙannensa zai tashe ki. Idan kuma kika tashi, ni zan koma yanayin da kike ciki, wato ba na raye, ba na mace, yanayin da ba mai iya dawo da ni yadda nake, sai mahaifinmu. Shi kuma ba zai taɓa aikata hakan ba, saboda burinsa kenan dama ya zamo babu labarina a duniya. Na uku kuwa sai dai in ɗauke ki zuwa ƙasan tekun Kabobo, na sadu da mahaifin Gimbiya Jufa, na amince aurensa, sai ya shayar da ke ruwan albarka da ya gada a gurin mahaifinsa, sai ki tashi ki ci gaba da rayuwa. Wanda faruwa hakan na nufin ba zan sake fitowa duniyar tsirai ba har abada, domin zan koma rayuwa cikin jinsin aljanu marasa son ganin hasken rana. Idan ko na kuskura na fito rana ta haska ni, to zan ƙone, ya zamo labari na ya ƙare. Ta ja numfashi tare da kaiwa wani kan damisa duka cikin mugun fushi, sai ɗakin ya soma rawa. Ta daka tsawa ya dawo daidai, ta sunkuya kamar za ta sumbaci Lima, amma ba za ta aikata hakan ba. Sai cewa ta, ina son ki ‘yar uwata, duk da ke ba kya so na. Buri na ki tashi don farin cikin ma farin ciki na ne, saboda ba da wani buri a duniya face na ga mahaifiyata na walwala, sai kuma jama'a tsibiri. Yanzu zan tafi domin na samo mafita kafin nan da kwana 3. Domin idan na zarce waɗannan kwanakin ban dawo da ke ainihin rayuwarki ba, to za ki iya mutuwar gaske, wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba a tsakanina da ma, da kuma abun. Tabbas zan yi duk yadda zan yi na samo hanyar tashinki, saboda ban shirya rayuwa cikin kaɗaici ba, musamman na mahaifiyarmu. Ta miƙe tare da cire rigar da ta saka, kana ta doki ƙasan ɗakin, sai ga hanya ta buɗe. Ta shiga tare da Lima, ƙofar ta kulle tare da shafewa. Buɗe da ke ɓoye cikin alƙalamin tsafi ya bayyana tare da nufar rigar da ta cire. Zai saka kenan riga ta jashi, suka soma dambe. Shi yana son sakawa, ita kuma riga na jan shi. A ƙarshe dai riga ta yi galaba a kansa, ta ja shi har zuwa saitin da Lima ta samar da hanyar gidan ƙasa. Kamar walƙiya, hanya ta sake buɗewa, Buɗe ya faɗa ciki, ta koma ta shafe. Ita dai wannan riga tsafaffiya ce,
Da take ba duk mamallakinta kariya. Abin da ya faru shine, Buda na gama shanye jinin jikin babansa sarkin yaƙi, sai wannan gorilla ya dawo siffarsa ta mutane, wato Abun, ya yi kan Buda a fusace, suka kicime da ƙazamin faɗa. Yayin da suka yi kare jini biri jini, kana suka sarara suna kallon juna kamar zakaru. Daga bisani Buda ya sunkuya yana mai baya a ga Abun. Lamarin da ya sassauta wutar tsana Buda a ransa, har ya kamo shi ya rungume tare da ambata masa suna Waziri. Jin sunan Buda ya sake risina yana godiya, amma a ƙasa ransa ɗaukar fansa ne zalla tare da sake gaskata kalaman mahaifinsa gami da hango nasarar mulkin tsibiri ba jimawa. Daga nan suka fito da gawar sarkin yaƙi suka jefa a cikin kogon sihiri, wanda dama haka suke. Don idan suka rasa rai, to a can ne kabari. Abin ya tara jama'a ya sanar da su sabon wazirin tsibiri, abin da ya so tashi rigima, saboda ainihin wazirin yana raye, inda ya ce bai gamsu da tsige shi da aka yi ba, tare da samun goyon bayan wasu jama'a, lamarin da ya fusata abin ya nemi shanye jininsu. Saboda abu ne da bai taɓa faruwa ba a tsawon kafuwar tsibiri, a yi wa sarki musu. Buda ne ya nema musu afuwa cikin ƙasƙan da kai, kuma cike da nuna tausayi ga jama'a tsibiri, inda suka soma yaba masa tare da amincewa da wazircinsa. A dole tsohon waziri ya ba da kai, amma ya ƙudiri aniyar kawo ƙarshen Buda. Sai dai shi ma Budan burinsa kenan, shan jinin wazirin, saboda tunda ya sha jinin mahaifinsa, sai ya ji babu abin da yake masa daɗi kamar shan jinin bil'adama, musamman wanda ya nemi yin fito na fito da shi. Bayan komai ya lafa, Buda da abin suka kule a ɗakin sirrinsa, inda suka ga halin da Lima ke ciki tare da taimakon da Lina ke shirin yi mata. A take abin ya umarci Buda ya bi bayan Lina. Tana ceto Lima sai ya bi bayanta har zuwa inda za ta yi mata magani. Idan ta da hayyacinta sai ya karɓe ta tare da Ma, ya kawo su gabansa, inda zai ba shi auren Lima ta zama matar ƙarfin sihirinsa kamar yadda Ma take a gare shi. Daga baya sai su haɗa ƙarfi da ƙarfe su kawo ƙarshen Lina. To akan hakan ya biyo bayan Lina ba tare da ta lura da shi ba, sai dai sanda ta nutsu cikin binciken samo hanyar warkar da Lima, ta gano da zamansa a ɗakin, shi yasa ta shige ɗakin ƙasa domin ya biyo ta ta hukunta shi na sake shiga sabgata da ya a karo na biyu. Abin da ke zaune yana kallon duk abin da yake gudana, ya miƙe cikin fushi yana an wa Lina zagin ƙare dangi, saboda ya tura Buda ne domin haɗa masa makirci, ya fusata Lina su kace mai da ƙazamin faɗa, shi kuma ya biyo sa'ar ya kwashe su ma, ya cinna fadar wuta su ƙone. Ko bai mallaki zoben sihiri ba, ganin ƙarshen Lina zai iya tabbata cikin farin ciki. Sai Buda ya tafka shirme na san wani mukami da shi kanshi ya fi ƙarfin mallakarsa idan har Lina na raye. Sai ya ji zai gwada dabarar da yake ta kaucewa, wato na fito na fito da ita, dan ya san shi ke da nasara a fannin, saboda Lina ba za ta iya yaƙi da shi ba. Tana kallo zai halaka ta, ya mallake komai nata, ya da tsibiri cike da ƙarfin ikon da zai canza tsarin komai wanda ke son su da shan jinin mutane da cin naman su, inda zai soma cin naman Lina ɗanye bayan ya yi nasarar halaka ta. Gama wannan nazari nasa ke da wuya, ya bar tsibiri cikin shiri, ya nufi aikata cika burinsa. Gimbiya Juhfa tana barin masarautar Mungaye duniya ta shiga, inda ta isa wani gari mai suna Kwara-Kwara, garin da ke yammacin birnin Mungaye, dan jama'ar garin na shigowa Mungaye hada-hadar kasuwanci. Ta yada zango a wani tsauni tana kallon kai da kawowa jama'a, kafin daga bisani ta zama bil'adama a siffar tsuntsuwa, ta sauko daga cikin jama'ar, ta soma rayuwa da su, inda take shiga jikin wanda ta so, ta yi ta wahalar da su, musamman samari, tana haɗa su da ‘'yan matansu tare da ingiza musu iyali neman matan banza. Kafin cikar sati gari ya rikice da sakin aure da kuma dukan mata, gami da rabuwar masoya. Hakan ya wanke mata bakin cikin da ta kwaso na rabuwa da Sadauki. Ta so wucewa tunda ta samu nutsuwar ruhi ta hanyar zalunci, amma ganin ƙarancin riƙon addininsu sai ta yanke shawarar zamanta na wani lokaci don ci gaba da watsa musu tunani. A cikin wannan hali ta haɗu da wani saurayi wanda ke ganin aikin ɓarnar da take aikatawa yana lalatawa tare da burin ƙone ta. Sai garin ya sake rikicewa suka soma yin gudun hijira. Hakan ya sake faranta mata rai domin ta hango kafa fada aljanu a gurin, yanda za ta yi rayuwar aurenta da masoyinta Tsidau, wanda ba ta da masaniya abin da ya faru gare shi. Mungai. Mamma ce durƙushe a gaban malaminta tana rera kuka, yayin da shi kuma yake ta aikin rubutu a wata baƙar ƙasa. Idan ya sai ya goge ya sake yi. Haka ya riƙa aikata sarkullansa tsawon mintoci. Sannan ya ɗago ya dubi Mamma da ke ta kuka har tsawon lokacin.
Dan muryar ta soma dishewa. Ya ce, ki yi shiru, na samo mafitar da za ta sa Hudu ya samu lafiya. Sardauna kuma ya kamu da ciwon mutuwar sashin jiki, inda zai ƙare rayuwarsa a yawon neman lafiya. Sadauki ko ya koma da shi da matacce ba maraba, domin gabansa za su daina motsi sai idanuwa da bakinsa, su ma yayin gani da shan ruwa ne kawai za su amfane sa. Cikin farin ciki mamma ta tsaye da kukanta, ta sake ladabi tana faɗin, aikinka ya fi gaban nan malamin malamai. Sanar da ni abin da zan aikata su koma na kasassu. Za ki zuba Sardauna wannan a abin sha, wanda zai kasance shine abin da zai so masa a bakinsa da safe. To zuwa washe gari a daidai lokacin da ya sha maganin, larurar za ta same shi a ɗakin mahaifiyarsa. Kin ga a nan za ta zama abin zargi, inda Galadima zai tsananta bincike, sai ya gano ita ce ta kurumta Hud. Yanzu kuma ta nemi kashe shi sai ya faɗa kan yaronta. Kin ga kin wanku daga tuhumar da mijinki ke miki. Tabbas hakan za a yi. Sai dai samun kansa Sardauna ya sha wani abu ne a hannuna ke da wahala, domin yanzu ni ce babba abokiyar gaba shi. Ki yi amfani da kisar ku ta mata ki aiwatar da shirin a ɓoye, in har kina son ɗaukar fansar tijara da ya miki a gaban mai gidanki. Haka zan taimaka ki samu cikar burinki. Zan yi komai don samuwar lafiyar ɗana Hud, kuma ina godiya mala. Da kyau. Sai abu na gaba, shine ki sa Sadauki ya amfani da macijin ƙofinsa ya sari Hud, inda guba zai zama warakar larurarsa, shi kuma samuwar rashin amfanin sassan jikinsa. Malam, wannan aiki na Sadauki da kamar wuya in yi. Za ki iya, tunda cikar buri kike nema. To ki jarraba ta hanyar amfani da makirci har ki tunzura shi ya fitar da kofin nasa ya sari Hud. Duk da bai taɓa cutar da kowa ba sai dai ya razana su. Shi ma zan taimaka a kai aikin ya tafi yadda muke so. To, zan jarraba. Yauwa, ki yi duk mai yiwuwa ki ga kin aikata waɗannan abubuwan. Sai ki dawo mu ga ta inda za mu ɗora don samun mulkin mun gaya ga Yarima Hud. Kaɗa kai mama ta cike da farin cikin jin an kira Hud da Yarima. Ta zube masa kuɗi masu yawa ta fita ta bayan gidan. Ta bi duhun dare ta koma masarauta cike da burin ganin bayan Sadauki da Sardauna game da samun lafiya ga Hud. Dan yanzu ya daina magana sai dai komai yake so ya rubuta, wanda faruwa hakan ya tashi hankalin mamma ganin ya koma cikakken kurma kuma bebe. A ɓangaren Malam Sale kuwa, mamma na fita ya fashe da dariya, domin burinsa ya cika na ganin ya kora mama ta fita a sabgarsa. Dan ya gaji da aiki da ita saboda bai samun nasara. Shi yasa ya mata ƙulla-ƙulla da ta kurumtar da ɗanta da kanta domin ya ɗora ta a wannan hanyar ne inda yake da tabbacin asirinta ne zai tono, wanda kafin lokacin ya koma garinsu. Dama cirani ya zo kamar da yadda ya saba zuwa gari-gari, yana yi wa marasa imani aikin mugunta, yana dawo da iyalinsa abin arziki. Ya miƙe ya fara shirin guduwa da asubar fari, sai dai yana miƙewa ya zame ya faɗi. Ƙashin ƙafarsa na hannun dama ya karye tare da cinyarsa. Ya ƙwalla ihun azaba, amma ba wanda ya jiyo shi, saboda ya yi nisa da mutane. Haka ya ta ihu yana neman ɗauki, yana faɗin ya bani ya lalace. Washe gari mama ta aika Umma haɗin zoɓo, ta ce na Sardauna ne, tare da yi mata bayanin yadda zai sha, wato kafin ya ci komai. Zuciya ɗaya Umma ta amsa tana godiya, domin sun ɗinke barakar da ta kunno musu kai. Sun ɗora daga inda suka tsaya, saboda iya makircin mamma cikin lokaci kaɗan ta canza Umma tunani, tana yi mata zagon ƙasa kamar yadda Sardauna ya faɗa mata. Sardauna na bacci Umma ta kira shi, yana shigowa idanunsa ya sauka akan jog ɗin zoɓo. Bai jira komai ba ya ɗauke shanye yana lashe baki, saboda yana son zoɓo. Umma na fitowa ta ga abin da ya sai ta ce ya tafi an jima sa yi magana. Yana fita ta sanar da mama ya shanye zoɓon. Aikam cike da farin ciki ta zari hijabi ta fice zuwa gidan Malam Sale don ta sanar da shi nasararsu. Sam ta manta aiki biyu ya bata, ba tare da fuskantar illa fitowa ta ido na ganin ido ba, domin cikin dare ta saba fita shi ma a sirrance.
O, wai rana biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba in ji ƙuda. In ban da haka abin da ya faru da Hud ai ya isa ya zama wa mamma izina. Amma ta ƙara dulmiya kanta. Ko da yake a banza malamin yake cin kuɗinta, shi ma kuma gashi tashi ta same shi. To dai ƙarya ta ƙare, tusa ta ƙure wa bodari. Yanzu kuma sai mu ga ya za a yi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.